Yayin da duniya ta shagala kan batun yaƙin Iran da Amurka, ƙasar Turkiya ta ƙaddamar da makaminta na farko mai linzami da ke iya ratsa nahiyoyi da dama, wato ICBM. Wanda wannan makami da ta yi wa laƙabi da Yulimhan shine babban abin da ya ja hankalin mutane a rumfar ma'aikatar tsaron Turkiya a wajen bikin baje kolin ƙasa da ƙasa na masana'antun tsaro. Wanda wannan ya faru ne a wajen baje kolin makamanta wanda ake gudanarwa duk shekara a birnin Istanbul. Wanda cibiyar bincike da bunƙasa fasaha ta ma'aikatar tsaron ƙasar ce ta ƙera wannan makamin. Makamin yana cin dogon zango na nisan kilomita 6,000, wanda hakan ke nufin cewa zai iya isa dukkanin ƙasashen Turai da sassa masu yawa a Asiya da kuma Afirka. Wanda a cewar kamfanin dillancin labarai na Anadolu, makamin Yulimhan yana amfani da sinadarin makamashi mai ruwa, wato liquid nitrogen trioxide, sannan kuma yana aiki da injinan roka har guda huɗu. Sai dai ba a bayar da wani sirrin yadda makamin ke gudanar da aikinsa ba a lokacin da ake ƙaddamar da shi. Amma duk da haka, fitar da wannan makami na Yulimhan yana nuna yadda Turkiyya take haɓaka ƙarfin kai hare-hare masu cin nisan zango da kuma muggan makamai masu linzami. Sannan wannan gagarumin ci gaba na zuwa ne a daidai lokacin da Turkiyya ke ƙara zuba ɗumbin kuɗaɗe wajen faɗaɗa masana'antun tsaronta, musamman a fannin ƙera jiragen yaƙi marasa matuƙa, makamai masu linzami, makaman kakkaɓo jirage, ɓangaren zirga-zirgar jiragen sama da kuma na sararin samaniya. Haka kuma ministan tsaron Turkiyya Yasar Guler, wanda ya halarci taron ƙaddamarwar, ya siffanta Yulimhan a matsayin makami mafi nisan zango da ƙasar ta taɓa ƙerawa, sannan na farko da ke amfani da makamashin ruwa wanda ke iya tafiya cikin tsananin gudun da ya wuce na sauti, wato hypersonic speed. Ministan ya kira hakan a matsayin wani babban ci gaba wajen ƙarfafa tsaron ƙasar Turkiyya, inda ya bayyana cewa babban dalilin da ya sa suka ƙera wannan makamin shine sanya tsoro da fargaba ga maƙiyansu. Sannan kuma ya yi kashedin cewa tabbas za su iya amfani da shi wajen kai hare-hare idan hakan ta kama. Idan har buƙatar amfani da shi ta taso, kada wani ya taɓa yin shakkun cewa za mu yi amfani da shi ba tare da wata-wata ba, sannan kuma za mu yi amfani da shi ne ta hanyar da ta fi dacewa. Ya ƙara da cewa makaman da aka baje koli a rumfar ma'aikatar su ne ke nuna irin ƙoƙarin da ake yi wajen biyan buƙatun dakarun sojojin Turkiyya ta hanyar yin bincike da ƙere-ƙere a cikin gida. Ministan ya ce a yanzu haka masana'antar tsaro ta Turkiyya ta samu gagarumin ci gaba wajen ƙera makamai masu tarin yawan gaske, sannan kuma makaman ƙasar suna nuna bajintarsu a wasu daga cikin fagen daga da rikice-rikice suka fi kamari a duniya. Sannan Guler ya yi iƙirarin cewa duk makaman da suke ƙerawa suna ƙera shi ne akan tsarin NATO, sannan kuma akan farashi mai sauƙin gaske. Ya ƙara da cewa a yanzu haka Turkiyya ta tashi daga matsayin ƙasar da ke dogaro da sayen makamai daga waje zuwa ƙasar da take zana makamanta da kanta, ta ƙera su, sannan ta sayar da su ga ƙasashen waje. Wanda masu sauraro, a 'yan shekarun nan Turkiyya ta yunƙura ta yi wata azama ta bunƙasa ƙarfin tsaronta, inda a yanzu haka siton makamanta yana jibge da jirage marasa matuƙa, makamai masu linzami da kuma makaman da ke aiki a ƙasa kamar iguwa-iguwa a fagen fama daban-daban da suka haɗa da Siriya, Iraki, Libya da kuma kudancin Caucasus. Sai dai wani abin da ya fi ɗaukar hankali shine wannan ƙaddamar da makaman na ICBM na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da takun saƙa mai tsananin gaske a Gabas ta Tsakiya, biyo bayan ɓarkewar yaƙin Amurka da Isra'ila da kuma ƙasar Iran a gefe guda, wanda ya fara a ƙarshen watan Fabrairu. Sannan shugaban ƙasar Turkiyya, wato Recep Tayyip Erdogan, ya sha yin kira da a tsagaita wuta, inda yake kashedin cewa lamarin zai iya faɗaɗa ya zama wani gagarumin rikici na yankin baki ɗaya. Daga bisani ministan harkokin wajen ƙasar ta Turkiyya, wato Hakan Fidan, ya tabbatar da cewa wannan yaƙi da ake tsakanin Amurka da kuma Iran shine ya ƙara wa gwamnatinsu ƙaimi wajen gaggauta ƙera makamanta a cikin gida, tare da ƙarfafa tsarin kakkaɓo jiragen sama na ƙasar, wanda a yanzu haka a matsayinta na ɗaya daga cikin ƙasashe masu ƙarfi a cikin ƙungiyar tsaro ta NATO, Turkiyya ta ɗaga likafar gasar makamai masu linzami a yankin yammacin Asiya, wanda hakan ya faru ne tun bayan lokacin da ta ƙaddamar da wani jirgi mara matuƙi.
mai suna Mizrak. Wannan jirgi da aka ƙera shi a cikin gida yana iya yin tafiyar da ta kai kilomita 1,000, lamarin da zai ba shi damar kai hari a ko'ina a faɗin ƙasar Isra'ila. Mizrak zai iya ɗaukan bama-bamai wanda suka kai nauyin kilogiram 40, sannan zai iya ci gaba da shawagi a sararin samaniya har na tsawon awa 7. Haka kuma an sanya wa jirgin fasahar basirar AI da ke ba shi damar gudanar da ayyukansa ba tare da an sarrafa shi ba. Kuma wannan shine lokacin da za a nuna wa duniya ingantaccen tsarin wannan jirgi mara matuƙi a hukumance a wannan shekarar ta 2026, wanda aka tsara gudanarwa a birnin Istanbul daga ranar 5 ga wata zuwa 9 ga watan Mayu. Sannan wani shahararren kamfani ne mai suna Bar, wanda ke gaba-gaba a fannin ƙera fasahar zamani a Turkiya, ya ƙera wannan jirgin. Sannan an samo wannan suna na Mizrak ne da kalmar Turkiya wanda ke nufin mashi, domin a siffanta shi da yadda mashi ke gudu yana ratsa iska, sannan da ƙarshe ya yi mummunar ɓarna. Wannan jirgi yana da nauyin kilogiram 200, faɗin fiffikensa kuma ya kai mita 4, sannan zai iya tashi na tsawon ƙafa 10,000 a sararin samaniya, yayin da gudunsa kuma ya kai kimanin kilomita 145 a cikin sa'a guda ɗaya kacal. Sannan a gefe guda, kamar yadda suka bayyana, sun ce jirgin yana ƙunshe da fasahar tuƙa kansa ta hanyar amfani da basirar wucin gadi wato AI, da kuma haɗakar na'urori masu hango nesa, wanda hakan ke ba shi damar cin gashin kansa ko a cikin yanayi mai sarƙaƙiyar gaske. Haka kuma an sanya masa fasahar gani da kuma na'urar yin haske wato optical guidance, wanda hakan ke ba shi damar ya iya ganin abin da zai harba raɗau ko da a ce an cire na'urar GPS ko kuma a wuraren da aka toshe hanyoyin sadarwa, wanda waɗannan na'urori da aka sanya masa sun ƙara masa ingantaccen sadarwa da kuma kariya daga dabarun yaƙin zamani na lantarki kamar jamming. Sannan kamfanin da ya ƙera jirgin wato Bar ya tabbatar da cewa jirgin Mizrak an kammala masa dukkanin gwaje-gwajen harsashai na gaske tun gabanin ma a sanar da ƙera shi. Mizrak shine sabon jirgi mara matuki na ƙunar baƙin wake da wannan kamfani na Bar ya ƙaddamar a cikin watanni 2 kacal, wanda ya biyo bayan ƙaddamar da wani jirgi mai suna K2 wanda ke iya cin zangon kilomita 2,000, da kuma wani mai suna Saivine mai cin kilomita 1,000, wanda wannan jirgi na Mizrak ke tabbatar da cewa babu shakka a yanzu Isra'ila ta shiga sahun guraben da Turkiya ta iya kai wa hari a duk lokacin da Isra'ilan ta farmake ta. Tazarar da ke tsakanin Turkiya da Isra'ila kwata-kwata ba ta wuce ta kilomita 835 ba. Shi kuma wannan jirgi yana cin tazarar tafiyar da ta kai kilomita 1,000, wanda hakan ke nufin ya zama wata babbar barazana ga tsaron ƙasar Isra'ila. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.